Tana tsawo. Wanda ke cewa yaya matsayin amfani da littafin addu'an mustajaba, shin ya saba wa sunnan annabi? Littafin nan da ake kira addu'a'ul mustajaba, cikin sa akwai hadisai sahihai, akwai kuma da yawan su da'ifai. Da haka ya kamata a yi taka tsantsan wajen amfani da shi. Ba kowane hadisi ne ake aiki da shi ba sai hadisin da aka tabbatar ya inganta. Wannan kuma yake cewa menene abin da ake kira hakikanin bid'a? Domin waɗansu al'amurra na zamani da aka kirkiro, kamar motoci, kamar abin hawa, kamar jirgin sama, waɗansu sun ce bid'a ne. Wannan ba sa shiga cikin abin da ake kira bid'a wadda manzon Allah ce kullu bid'atin dalala. Bid'ar da manzon Allah ce kullu bid'atin dalala ita ce al bid'atu fid dini, bid'a da ta shafi harka ta addini. Mutum ya kawo wani zikiri ya ce a yi, ko ya kawo wata addu'a, ko ya kawo wani salati, ko ya kawo wata sallah, ya kawo wani salo na ibada irin wanda annabi bai taɓa koyarwa ba a cikin rayuwarsa, to wannan shine bid'a wanda manzo Allah ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Babu wata bid'a kyakkyawa cikin addinin musulunci. Ya kamata a fahimci wannan. Wannan ce matarsa ta haihu yau kamar wata ɗaya, shin za ta yi azumin wannan wata ko kuma ciyarwa za ta yi? Idan mace ta haihu ba za ta yi azumi ba saboda jinin biki da yake zo mata. Duk wadda ta ajiye azumi saboda jinin biki, abin da ke kanta shine ramuwa bayan sallah. Amma idan jinin biki ya riga ya yanke mata baya zuwa, abin da ya sa ta ajiye azumi shayar da jaririnta da take yi shine sababin ajiyar azuminta, to wannan ba ramuwa ne ke kanta ba, abin da yake kanta shine ciyarwa. Kowace rana za ta ciyar da miskini, kamar yadda asar suka nuna na ayyukan sahabbai Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da waɗansu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu kuma wanda ya saba musu ba akan fatawar da suka yi. Da haka idan mace ta ajiye azumi saboda ciki da take da shi, ko ta ajiye azumi saboda shayarwa da take yi, abin da ke kanta shine ciyarwa ba ramuwa ba. Amma in ta ajiye azumi saboda jini da yake zuwa mata na biki, ko kuma mai haila ta ajiye saboda haila, wannan abin da ke kansu shine ramuwa. Haka mara lafiya abin da ke kansa shine ramuwa. Haka matafiyi abin da ke kansa shine ramuwa. Sai dai ita rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya wadda ake tsammanin warkewarta, to wannan mutum zai sha azumi bayan sallah ya rama idan ya samu sauƙi. Amma rashin lafiya wadda ba a tsammanin warkewarta, in ma saboda an yi magani an yi magani Allah bai sa an samu ba, abin da ke kansa shine ciyarwa, babu ramuwa a kansa, domin shi bayan sallah din ma haka yake. Don saboda haka ya kamata a kiyaye wannan. Haka tsofaffi waɗanda ba sa iya yin azumi saboda sun tsufa da yawa, maza suke ko mata, su ma ba ramuwa ce a kansu ba, za su ajiye azumi, abin da ke kansu shine kullum su ciyar da miskini. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa. Ubangiji ta Allah ya mana gamdakatar. Da yawa daga cikin mutane suna ta tambaya yaushe za a fara tafsirin mata. Tafsirin mata za a fara daga ranar Litinin mai zuwa da safe ƙarfe 10:30 kamar yadda muka saba. Litinin mai zuwa da safe insha Allah.